Wannan matashi da kuke gani ya fito ne daga yankin karkara, wani gari da ake kira Rimi, a ƙaramar hukumar Sumaila da ke jihar Kano a arewacin Najeriya, kuma ya shigo birni ne da zummar neman ilimin addini. Bisa al'ada, idan mutum ya zo yakan nemi gidan uwar ɗaki wadda ake kira da buƙa. Nan ne zai dinga zuwa yana ɗan yin aikace-aikace kamar wanki da guga, aike da sauran buƙatun da wannan gida yake da shi. Cikin ikon Allah sai ya haɗa shi da wannan attajiri wadda ya sanya masa ƙaunarsa bisa duba da irin riƙon amana da gaskiyar da ya nuna kasancewarsa ɗan ƙauye a cikin wannan katafaren gida. Ga dai abin da mahaifin wannan yarinya ya ce.
Abin da yasa nake ƙaunar ka shine saboda zamantakewarmu da kai baka taɓa cin amanata ba, kuma ban taɓa samun ka da ƙarya a zamantakewarmu da kai ba. Sannan ba a taɓa samun wata rana da aka ce gashi ka haɗa baki da wasu dan a ha'ince ni ko a zalunce ni ba. Wayannan dalilan su suka sa na yadda da kai, na aminta da kai, kuma nake sake janka a jiki. Ina so in gaya maka wani sirri na wanda duk duniya ba wani mahaluki da ya sani. Duk duniya ba wani mahaluki da ya san wannan sirrin da zan gaya maka yanzu. Saboda haka nake son ka riƙe mun wannan sirrin. Kai, hatta matata ma bata san wannan sirrin ba. Ina so kuma idan na sanar da kai, kai ma ka riƙe wannan sirrin tsakaninka da Allah. Kuma ban yarda ka sanarwa da kowa ba.
Insha Allah Alhaji, na yi alƙawari zan riƙe wannan sirrin, kuma da izinin Allah zan ci gaba da bibiya abubuwan da suke a ƙarƙashinka, kuma zan riƙe amana na riƙe sirrin Allah da babu wanda zai sani.
To alhamdulillah. To abin da yake akwai shine zan yi tafiya, zan je Saudiya. Ka yi haƙuri Salele, ka daina kuka, ita tafiya ai ba mutuwa ba ce. Kuma duk zagayen da kaga ina yi ina cewa zan je asibiti, na je Ingila, na je Cairo, na je Japan da sauransu. Likitoci sun tattara bayanai sun tabbatar da cewa ƙwayoyin haihuwa na sun daina aiki. So da haka alamun ba zan sake haihuwa ba kenan. Shi sa nake tunanin zan ban maka dukiyata da iyalina da 'ya'yana da matata da gidajena da duk kasuwancina nake so in mallaka maka a hannunka, ya zama kai za ka riƙa kula da su. Kuma ina fata idan na ban maka su za ka riƙe amana kamar yadda na san ka a kai. Kuma idan na dawo ina sa rai za mu je ƙauyenku, za mu tattauna da magabatanka yadda za a zo a yi magana aurenku da yarinyar nan ko? Yawwa, to ai haka ake so.
Wannan attajiri ya bunƙasa da ƙarfin arziki kuma mutum ne nagari. Sai dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaya ya ba shi a rayuwar shi, wato Kairat. Yana matuƙar ƙaunarta fiye da dukkanin yadda ake tunani, kuma komai ta biɗa yakan yi mata.
Abba, mota za a sake mu.
Mota kaji, ita duk zancen ta na mota ne. To waccan kuma me zaki da ita?
Ni na gaji da ita.
Aji dai da shi, ka ɗau wannan ɗin aka je ka kai ta tsohon gidan da Hajiya Kaka ta baro, a kulle ta, sai a je a sama mata wadda take so.
A taho min da bebin roba.
Bebin roba? Kuma tafi ƙasa mai ƙarfi kuma ɗauko min jirgi ina ta yawo da ita zumbur zumbur. Ni na baku da wannan.
Daɗi ne magana ba.
Aha, sai na fito.
Duda wannan budurwa tana matuƙar ƙaunar wannan saurayi wato Salele.
Dadi, ka taho min da bebin roba. To me zaki da ita?
Wasa zan da ita.
A canja min mota. Ki ko kunya ma baki ji baki ta ɗora Daɗi ayyuka.
Kai kuma ga ka da sa idon tsiya.
Wai ganin kin yi kyau shine da.
To amma rashin kasancewar Alhaji a ƙasar Ya jefa Salelen cikin mawuyacin hali, inda mahassada suka ce mu je zuwa, suka ɗauki karan tsana ta kowace fuska suka ɗora a kan shi. Fuskoki uku da hassada ta fi ƙarfi daga ɓangaren rayuwar Salele bayan tafiyar Alhaji ƙasar waje su ne: akwai ɗan uwan Alhaji da yake matuƙar ƙaunar Kairat, sai kuma ya ji an faɗi cewa Alhaji ya bayyana Salele a matsayin wanda zai aurawa Kairat. Sai ɓangare na biyu, a fuskar kasuwanci, akwai wanda yake ganin Salelen ya hana shi rawar gaban hantsi, shi ma ya tada ƙayar baya don ganin sai ya kau da Salele daga birni.
Salele, wato ina gaya maka ko dama ce ta zo mana, saboda kaga yanzu Alhaji baya nan, ya yi tafiya, kuma ina kyautata zaton ba zai dawo nan kusa ba. Kamata ya yi mu lallaba mu kwashi rabonmu kafin ya dawo.
Aminu kenan. Dan Alhaji baya nan, Allah yana nan. Kar fa ka manta sunanka amintacce. Ka manta da hadisin da yake cewa anta Abdullah ka annaka tarahu fa inna takun tarahu wa innahu yaraka. Hadisin da yake magana cewa ku bauta wa Allah kamar kuna ganin sa, idan ku ba ku ganin sa shi yana ganin ku. Kawai dan Alhaji baya nan shikenan sai mu wa daƙa dukiyarsa.
Salele, dukiyar nan ɗan kaɗan za mu ɗiba a ciki. Maganar da Aminu ya gaya, wannan magana gaskiya ce, ba lallai ne Alhaji ya danan kusa ba.
Shazali, ina ni gaskiya ba za a yi wannan al'amarin da ni ba. Domin ni ba zan ci amana Alhaji ba.
Ba fa magana cin amana aka yi maka ba. A ne maka magana a cikin dukiyar a ɗan samu, in aka ɗan samu a ɗan ɗebi wani abin daga ciki, ba kwana kusa zai dawo ba. Eh?
To me magana ɗiba? Dukiyar nan ba tamu bace. Amana ya ɗora ni akai ya ɗora ku. Kawai shikenan dan baya na sai mu ɗabi dukiyarsa mu yi wadaƙa da ita. Gaskiya ba da ni ba, ni ba zan iya irin wannan ba. Kuma idan dai haka ne, ni gaskiya kun gama tafiya ta. Duk abin da kuka ga dama kawai sai ku.
Tafiya ma za ka yi kaban mu?
Lallai wannan yaron bai san halin mu ba. To wallahi Allah da mu yake zancen Allah sai mun kullo masa.
Ka rabu da shi, Aminu, za mu yi maganin shi.
Salele ya tsaya kai da fata ganin cewa ya kare martaba da muhibbar Alhaji, ko da yana nan ko baya nan, ko da kuwa ba ma ya duniyar gabaki ɗaya.
Ai kaf garin nan babu wanda ya san inda garinsa yake. Ko alhajin ma bai san inda garinsa yake ba, balantana ni.
Ina nan shine gidan bulo ɗin.
Gidan bulo ɗin wa?
Shine gidan bulo na wadda kun san rayuwar birni sai da investing.
Me?
Investing.
Ina?
Sarki na.
Investing?
Investing.
Investing.
Yaya Salele, me kuma investing?
Wato wasu abubuwa da zaka yi na sana'a haka dan neman abinci da sauransu. Shine to gidan bulo ne na buɗe shaki neman abinci, kuma gidan nawa ma da na gina yana nan, fenti kawai za a yi.
Har da gida, Salele. Sai aure kuma.
Eh, kuma shi ma gidan da na gina, shi alhajin da nake ƙarƙashin sa yayi wani ƙoƙari, amma dai mu karasa ku ga gidan.
To.
Daga ɓangare na uku akwai matar mahaifin Salele da take karkara, tunda ta zo ta ga Salele a cikin ni'ima, ta ƙudure a ranta digar da za a yi sai Salele ya auri ‘yarta, wato Uwa Tale.
Salele, wannan duk gidanka ne? Salele.
Ina?
Samu duniya.
Ina yanzu wannan gidan yaya Salele ne?
Gidansa ne mana, Uwa Tale, me yasa kike haka ne?
Ina shine gidan da ke shi Alhaji ƙoƙarin sa ya ga tunda dai ana zaune a birni, an yi muhalli, an samu wajen sana'a. Eh, shine dama na ce to ya kamata a ce ina kun zo kun ga gidan.
Yaya Salele kenan.
Ai wallahi Allah na fi kowa farin ciki a duniya da wannan. Ga masana'antar buga bulo, ga gida. Ga shi kayi shar da kai, Salele, uwa ba kai ba. To yanzu dai a koma ƙauye a samo ta gari a zo a aura.
Na'am?
Za ka koma ƙauye sai ka samo mata ta gari wacce za a yi zaman lafiya.
To ai Allah ya yarda ma ina ita Uwa Tale da ke shi mai gidan na ya bani yar Sakairat, ba mamaki ita Uwa Tale ma ta dawo nan ta zauna.
Salele, kuma ni kake gaya wannan zancen yanzu, wace ya kuma?
Yarinya kuma da ta yi saukar karatu haka tana da kirki wallahi.
Yo ai kai ma da yake a nan ka zauna Uwa Tale ta kusa sauka, me yasa kake haka ne?
Ai inna ku duba irin wahalar da ida ni na mallaki wannan gidan, ga wajen sana'a, ga shi ina da gidan kaji.
Ai shi ba alhajin kawai riƙe kai ko? Allah ne kuma ya baka. Ai Allah ne mai ba da arzikin, ba alhaji ba.
Ko baka gane ba, za a zo ƙauyen ko?
To inna. Shikenan ma ƙarasa tattaunawa. Mu ƙarasa ko? Tunda gobe kuka ce za ku koma ko?
Insha Allah gobe za mu koma, amma fa ka zo ƙauyen nan a shawara.
Hassada ce. Hassada, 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 hassada ce.